Mawaƙan nan da 'yan wasan kwaikwayon nan, ba wani ya mutu ba, ba komai haka ya mutu. Sun saba ganin irin wannan abun, Allah yana musu ishara ko za su hankalta, amma ba su hankalta. Ina Ibro? Duk tsiyansa ba ya mutu ba? Duk iya shegen da ya ta yi da iskancin da ya ta yi, ba yanzu ya kana ƙasa ba?
To shikenan, Ibro ya tafi. Malam, dan Allah, a matsayinka na malami da kake iya bada wuta, kake bada aljanna, za ka iya gaya mana wani hali Ibro yake ciki yanzu? Yana wuta ko yana aljanna? Abin da ya faɗa kenan. Malami fa wanda ya san Allah, ya san koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu akwai wani malami a Bauchi, aka ce a Bauchi yake. Shi da ya fito kawai cewa yayi gaba ɗayansu tsinannu ne, 'yan iska ne, gaba ɗayansu 'yan iska ne. Ana cewa ma wai wasu ba sa, wai wasu a cikinsu, ba wani maganar wasu, dukkansu 'yan iska ne. Idan ma kana in babanka ma yana cikinsu, to babanka ɗan iska ne.
Yanzu wayannan fasikai, mujrimai, jairai, fasikan bayi na 'yan Kannywood ɗin nan, karakab ɗinsu 'yan iska ne. Ka san wani zai ja waya tantance, ba wani tantancewa, duk 'yan iska ne. Kaga fasadin da suka kai a Kano, suka hantsila al'umman manzon Allah duk ɗinsu, inda babanka ma a ciki ɗan iska ne. Kun ga yadda suka hantsila bayin Allah, suka rikita al'ummar da take da alaka ta tarbiyya a asalinta. Yau ya mace musulma, ‘yar musulma, ubanta musulmi, kakanta musulmi, amma saboda kwaɗayin wannan duniyan ta zo ba ta jin kunyan kowa a cikin zuriyarsu, ba wanda ya ce mata tsaya a nan. Saboda wani ɗan iska mawaƙi, wani ɗan iskar darekta ya je ya hantsilar da ita, ba ta ganin kowa. Ƙimar Ƙur'ani da hadisan manzon Allah ba wanda ke ganin darajarsa. Haka shi ma wannan ɗa an je an fitar da shi daga layin mutane waɗanda yake mutanen manzon Allah, baya jin kunyan kowa.
Abin da ya faɗa kenan. Malami fa wanda ya san Allah, ya san koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fir'auna duk ƙarewa, duk lalacewa ta duniya, har duniya ta zuwa yanzu ba a yi kafiri irin Fir'auna ba, wanda shi annabi guda aka sako masa, kuma Ubangiji ya ce ka bi shi ta nasiha, ta hanyoyi na basira da hikima. Bai ce ka fito, annabi bai taɓa tsine wani ba. Wannan fa magana ake ta 'ya'yan musulmai fa, ba fa maguza ba fa, wai kafirai ba fa, 'ya'yan musulmai yau in suna kuskure, sun yi kuskure, in musu faɗa daidai da kuskure. Amma ka kafirta su ko ka ce duka tsinannu ne, har kana kafa hujja da cewa wai ga Ibro nan ya gama iskancin sa, yanzu yana ina? Ya mutu. Abin da fa ya faɗa da bakinsa kenan.
Sun saba ganin irin wannan abun, Allah yana musu ishara ko za su hankalta, amma ba su hankalta. Ina Ibro? Duk tsiyansa ba ya mutu ba? Duk iya shegen da ya ta yi da iskancin da ya ta yi, ba yanzu ya kana ƙasa ba? Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a gate.
To shikenan, Ibro ya tafi. Malam, dan Allah, a matsayinka na malami da kake iya bada wuta, kake bada aljanna, za ka iya gaya mana wani hali Ibro yake ciki yanzu? Za ka iya cewa yanzu Ibro yana ina? Tunda ya rasu, sai ka ce mana yana ina, yana wuta ko yana aljanna? Sannan yanzu ana cikin wannan sai Aminu S Bono Allah ya karɓi ransa. Wato Allah da hikima yake. Ana cikin wannan kaci sai Allah ya karɓi ran guda ɗaya a cikin wayannan da aka tsine wa kafirai, ake cewa duka yan iska ne duka, sai guda ɗaya Allah ya ɗauransa. Kwaɗe ta duk duniya ta yi ca a matsayin mutumin shaidar da aka yi bashi. Na rantse da Allah, akwai wayanda ba zan ce malamai ba, tunda ni ba raddi na zo ga malamai ba, kuma ni ba faɗa nake da malamai ba. Amma abin da nake magana, Ubangiji Allah ya masa rahama, kuma Ubangiji Allah tun anan duniya ya samu shaidu kala-kala da baka tunani. Da yawa akwai malaman da suka tafi ma ba samu irin wannan shaidan. A cikin tsinannin da kace dukkansu, a cikin 'yan iskan da kace dukkansu, mutumin da aka ce ma da kalmar shahada ma ya cika. Ƙarshe dai kenan, yau dai ko duk rikeken kafiri ne kai, Ubangiji ya shirye ka, ranar da zaka mutu ka zo mutuwa ka cika, shikenan. Ballantana wannan. A don haka ni maganganun da nake yi, ya kamata idan malami zai nasiha, yanzu misali kamar Malam Daurawa, ka taɓa jin Daurawa ya fito yana tsinuwa, ko Daurawa ya fito yana zagi, za mu kaza, zai mu yan iska? Ban taɓa ji ba tun da nake. Kuma nasiha irin ta Daurawa, na rantse da girman Allah, to ko ba Yahude ne kai yanzu Daurawa a ɗauke shi a kai shi Isra'ila, Allah sai ya karkato da Yahudawa wasu da yawa sun dawo musulunci. Allah, saboda last zaman da muka yi da Malam Daurawa, akwai wasu maganganu da yawa da ya shigo da su waɗanda na gano cewa mutumin nan yana da ilimi sosai, kuma ya fahimci ma menene, kuma irin wayannan su ne suke tafiya akan koyarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ka fito kana tsine wa 'ya'yan wasu, kana cewa duka 'ya'yan iska ne, haka kana cewa 'ya'yan mu wai in babanka ma yana ciki to ɗan iska ne, kuma kana cewa wai an ce suna fitowa suna raba mutane kayan abinci. Yo, kuɗin haram, kuɗin iskanci.
Kuɗin da kake cewa ai yana ciyar, ai yana taimakon mutane, to kuɗi na iskanci ina ruwan Allah da shi? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mai kyau din ma, kuɗi mai kyau din ma sai an samu ikilasi Allah yake karɓa. Mai kyau din ma, kuɗi tangaran mai kyau ma, kai aiki mai kyau da shi, wallahi sai da ikilasi Allah yake karɓa. Balle na wani ɗan iskan mawaƙi ko na wani ɗan iskan ɗan Kannywood.
Malami ne fa yake wannan abu, ba kuma ƙarya ne ba, gashi nan ko ina an ɗora. Dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, Annabi Muhammadu haka ya koyar? To idan kai malami ka sauka daga koyarwa irin ta Annabi Muhammadu, ka sauka daga irin yadda Annabi Muhammadu yake koyarwa ko kuma yake kira, inda irin ku ne a zamanin Annabi Muhammadu, wallahi ba a shiga musulunci. In dai irin wannan salon da kuke yi shine, wallahi ba za a shiga ba. Amma sai gashi ba haka Annabi ya ba, ko ba haka ya ce ku yi ba, kuma kun sauka daga koyarwa ta Annabi Muhammadu, kuna tsine wa 'ya'yan musulmi, kuna tsine musu, kuna waye da hujjoji wai na wata ta faɗa a social media ko wani ya faɗa a kaza da sauransu. Ba ka da wata hujja. Ka taɓa gani ya ce duk kashe-kashe su 'yan fim ne suka koyar da kashe-kashe?
Kashe-kashe da kaje yake yiwuwa a Kano nan duk sharrin yan fim ne. Wannan kashe-kashe kaje ta kula wuka, ta gani a fim, ta ɗauka wasa ne. Mijin ya bata mata rai, dama waccan ta zagi mijin, ta ɗauko wuka ta caka masa a fim, ita kuma sai ta yi practical.
Tun da Allah ya duniya ake mutuwa, ake rikici daban, yaƙin duniya nawa aka yi. Sannan tun kamun nan muna yara nan, gyaran ya yan warure, Mandawari, Ƙofar Nasarawa, yau in kai ɗan nan unguwar ne ma baka isa ka wuce ka yi je can ba. Lokacin ba ma fim ɗin. Kuna kwance a bakin ƙofar gidanku za ku ji an zo an zabga muku sara, sai dai ku shiga da gudu. Duk wannan rikicin na yan daba da waye da ake shekara da shekaru, fiye da shekara 60 ana yin sa a Kano, ka ce wai yan fim ne suka kawo? Yanzu kwacen waya yan fim ne suka kawo? Sata a daidaita sahu yan fim ne suka kawo? Tun muna yara ake kaga an biyo mutum ana kayi marisa ka sha, ka ji kwatan mutum yana tangaɗi, ya dawo daga mashaya da safe ya faɗa kwata. Dan fim shi ya nuna yadda ake shaye-shaye. Mu dinga yi wa kanmu adalci. Laifin yan Kannywood da Allah ya halicce su mutane kuma 'ya'yan talakawa. Na biyu kuma laifinsu sun fito suna neman yadda za su yi su rufa wa kansu asiri, su rufa wa 'ya'yansu asiri, su rufa wa iyayensu asiri.